Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 20. Gudu nake na fitar hankali wanda kaɗan ya hana su kamo ni. Cin ƙarfi na nake gudu da ƙafafuna wanda takalmina guda ma ya faɗi. Hankalina ya fara gushewa, idona ya fara rufewa. Dishi dishi nake gani, bana ganin gabana. Titi na nufa zan tsallaka. Yayin da hasken mota ya dalle min fuskata, sai dai na ji ni zuba a ƙasa. Tsakiyar titi mota tana bugar rabin jikina. Na yi da su zubewa ƙasa, ban san inda kaina yake ba. Hasken da ya lalle min ido shine tilasta mu buɗe, ji ne sun yi min nauyin gaske. A hankali nake ƙarewa inda nake kallo. Ɗaki ne babba mai ɗauke da gado, sai set ɗin kujeru guda uku da fridge da kayan kallo. Ɗakin white and yellow ne, yayi masifar haɗuwa. Na dawo da kallo na kan ƙafata wadda na ga an ɗaure min da bandeji. Haka ma hannuna. Kenan na ji raunuka faɗuwar da na yi ɗazun. To ina ne nan? Ina yan iskan da suka biyo ni? Ƙofa na ja buɗe an shigo. Wata tsaleliyar mata ce kyakkyawar gaske. Fara mai shekaru aƙalla za ta iya haifar babban matashin saurayi, ba ma ni ba. Cikin shiga doguwar riga talas ta yi mata kyawu ainihin ta ɗauko tire ta aje saman tebul tana isowa inda nake. ‘Yan mata, kin tashi kenan, sannan kin ji ko? Za ki iya wanka da kanki? Kalanta nake kamar yau na fara ganin mutane. Daga kaina ne sannan na ce, to bar na haɗa miki ruwan wanka ki wanka. Ki sallah sai ki karya ki sha magani kafin mu yi magana. Ta wuce toilet tana haɗa ruwan. Bin ɗakin nake da kallo cikin mamaki. To wai da na yi haɗarin sai kuma me ya faru? Nake tambayar kaina har na kasa haƙuri nake mata magana bayan ta fito. Dala me ya faru da ni bayan an banke ni ɗin? Ina mutanen da suka biyo ni? Murmushi ta min mai kyau ta ce, tukunna da 'yan mata, ki abin da na ce sannan kar ki matsa ma kanki da tunani. Kama ni ta muka shiga kewaye, shi ma dai ba laifi ya haɗu. Tafiya ce ta banni, ni kuma na fara wankan a hankali. Ina bi sannu ina jiƙa ciwon nan. Jikina wani irin tsami ko ina ciwo yake min. Ko da na fito kaya ta kawo min ta ce na sanya. Na yata ne ta ga za su yi min sosai. A hankali na shirya na saka kayan, amma daga sama sun matse ni kaɗan. Wajen boobs ɗina alamun dai ta fi ni cikar su kenan. Sallah ne saboda 9 har ta yi na safe. Sai da na gama ta jawo tebul ɗin gabana tana cewa, maza ki cinye komai a nan. Magani kuma yana jiran ki. Wayar ta yi ƙara tana duba ta murmushi ta saka ga kunne. Daga inda nake ina jin me ake faɗa. Diye ta farka kuwa? Fuskar ta cike da murmushi ta ce, ta farka, yanzu haka break take ciki. Yauwa diye, na san ki ai da himma. Ta sha magani? Ina nan dawo. Ta sha magani, ina nan dawowa. Waɗannan iskan ake hukuntawa. To husband, take care of yourself. Ta sauke wayar muna haɗa ido, murmushi take min tace, ke kyakkyawa ce, kina da kyawu mai ɗaukar hankali. Dole ne duk inda kika shiga ki haɗu da irin mutanen da kika haɗu da su. Allah ne ya cece ki. Na haɗe soyayyen dankalin turawan da ƙwai da nake turawa na ce cikin sanyin muryata, kama su aka yi? To ta yaya? Mijina ne ya banke ki, ya dawo daga gurin aiki kenan. Cikin sa'a ya kama yaran aka kai su station. Ya kawo ki gida ya yi miki treatment, shine ya je kan case ɗin na yaran yanzu haka. Jinjina kai ne ina shan tea ɗin sannan cikin karyayyar zuciya na ce, Allah ne yake so na da ya haɗa ni da ku, da ban san me zai sake faruwa da ni a karo na biyu ba a rayuwata. Na faɗa ƙwalla na ɗiga bisa ƙirji na. Sai na saurin sharewa cikin damuwa matsananciya ta ce, kar ki kuka kyakkyawa, kowa da kalar ƙaddarar saki ma Allah godiya. Jaraba ki yake, kar ki matsa ma kanki da tunani, ki huta sosai. Idan dai ya dawo za mu zauna da ke. Dole kar ki ci gaba da kuka. Ki gama ki sha magungunan ki, zaki sake yin bacci, kin ji ko? Saboda akwai damuwa ta tare da ke, hutun ake so ki. Kina da BP kuma ya dan hau. Godiya ne mata sannan ta ce tana zuwa, ta tashi ta fita. Baccin kuwa na sha sosai dan ban farka ba sai wajen 12, azahar ta kusa lokacin. Durowa ne na wuce na je na fitsari da alwala, na zo na zauna jiran lokacin sallar ya cika. Sai na jiyo kamar hayaniya can ciki, amma ban fita ba. Ina nan zaune na ƙi ba zuciyata damar zurfafa tunani saboda in ina yin sa kaina har bugawa yake yi. Ƙofar aka buɗe na ji an shigo, ido biyu muka da wata tsaleliyar budurwa matashiya kamata. Ita ma dai ba laifi tana da nata kyawu. Inna lillahi, mamma ina kika samu kyakkyawa haka? Wow, masha Allah, tabarakallah. Tabarakallah dai kar na cinye ki beautiful. Ban san na saki murmushi ba wanda ba zan iya tuno tsawon lokacin da na ɗauka ba babu shi akan fuskata ba. Tare da matar da ta kira mamma suka idasa shigowa. Tana mata faɗa akan hayaniyar da take ta yi ta ce kin tashi kyakkyawa, to ya jikin naki yanzu? Ina wasa da yatsuna nake cewa cikin sanyin murya, da sauƙi sosai, ban dai jin ƙarfin jikina ne. Ta ce dama ai sai a hankali. Wannan sunanta Aminatu, Mina ta ce za ku zauna tare da ita saboda kina buƙatar mai ɗebe miki kewa. Dai ya dawo kina bacci, ƙila haɗuwar ku sai dare, ki saki jikinki kin ji ko? Na sai da kaina yana cewa, to na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Ta amsa da amin tana cewa ku yi sallah ku fito mu yi lunch. Ta tashi ta fita kamar jira Mina ke yi. Ta fara zuba min surutu tana yaba kyawuna. Sai dai in tai mata yaƙe kurum, abin da bai fi ƙarfin bakina ba.
In ta tambaye ni sai na amsa mata. Haka muka yi sallar muka fita cikin gidan don cin abinci. Har yanzu bana iya haɗa ƙafafuna sosai yadda nake, haka dai nake daurewa saboda ɗinkin bai da saurikewa ba. Na yaba da gidan sosai, ya haɗu komai dai cikin wayewa da boko suke yin shi. Mamma da Mina sai na ji sun bala'in burge ni ainihin. Na tuna da nawa ahalin sai na ji kuka ya zo min. Saurin danne sana kawai ina kokawar kawar da tunaninsu. Har muka gama, Mina da Mamma suna jana da fira duk da su kawar da damuwar da ke kwance akan fuskata. Falon Mamma muka koma muka zauna muna kallo. Mina tana danna kwamfuta tana ba Mamma labarin makaranta. Haka muka wuni da su. Da la'asar malamin da ke musu karatu ya zo. Suka yi min tayi ko zan je, ai kuwa na ji daɗin karatun ainihin Alƙur'ani yake musu ƙari da kuma tajwid. Yadda yake min nasiha da jan hankali sai na ji kamar ma da ni yake. Ƙarshe kuka ya kubce min, na tashi na bar wajen ɗaki na na kwanta. Na yi kuka na kamar raina zai fita. A ruɗe Mina ta biyo ni tana ta lallashi tana bani haƙuri. Ko gajiya ba ta yi ba yadda ne kamar ban ji kamar ba jinta nake yi ba. Bata ƙyale ni ba sai da ta ga ina ta ajiyar zuciya. Mamma ma ta biyo ni tana cewa, "Haba kyakkyawa, kuka kuma? Na ɗauka kina da hankali da kuma imani. Duk mai hankali da haƙuri da kuma cikakken imani baya fushi da ƙaddarar Ubangiji. Na ɗauka zuwa yau zaki sassauta ma kanki wannan ƙuncin. Ina sanar na ce malam yayi wannan nasihar. Na ɗauka zaki sake samun ƙarfin zuciya ki yaƙi abin da ya miki tsaye a ga zuciyarki ba ki kama kuka ba." Ban san na riƙo hannunta ba, ruwan hawa yana sauka akan hannun namu. Nake cewa, "Wallahi na yarda da ƙaddara. Abin da ya faru da rayuwata mamma ba ƙaramin abu ne da zai gogu cikin ƙanƙanin lokaci ba. Bana ja da hukuncin Allah, amma na kasa yaki cewa zuciyata wanda ta take. Na kasa manta, na kasa cirewa. Ko da na minti guda ne na kasa mance komi komi mamma." Na ɗora kaina bisa hannuwana na ta kuka gabaki ɗayansu jikin su ya sanyi da maganganuna. Ji ne ta rungume ni, wani sanyi da ban san daga ina yake ba na ji ya shi na shiga ta. Abin da nake buƙata kenan tun ranar farko da abin nan ya same ni. Abin da nake so kenan ran da na je gida wajen innan mu. Duk ban samu ba sai yau. A jiya zuciya na ta jera ina ji kamar na samu maganin matsalata. Daga haka ma bacci ya ɗauke ni. Magriba da aka kira ya sa Mina ta tada da muka yi sallah. Sannan muka fita falo muna kallo wurin ƙarfe 8 muka yi dinner, sannan sai muka ji tsayuwar mota a can waje. Kamar walƙiya na ga Mina ta ruga da gudu wai za ta taro Daddy. Mamaki ne, ƙatuwar budurwa kamar tana abin yara. Tare suka shigo tana rungume jikinsa suna ta dariya su dukkansu. Mamma ta tashi tana isa ta anshi jikarsa da lab coat ɗinsa ta likitoci. "Prince, how are you? Na ga fuskar ki da damuwa." Ya faɗa na kallon mamma sanda suka shiga cikin falon. Murmushi kurin tana cewa, "Not now dear, kai wanka ka huta ka ci abinci and then." Mina ta yi zakak ta ce, "Daddy, kyakkyawar baƙuwar mu ce." Ta ba shi labarin abin da ya faru ɗazun ta ci gaba da cewa, "Shi ne fa duk muke jin babu daɗi." Murmushi yana kallon inda nake sai time ɗin na gaida shi. "Ina wuni Daddy, barka da zuwa." Jinjina kan shi yana cewa, "Lafiya lau, ya jikinki?" Na amsa masa da cewa na samu sauƙi. Ya mai da dubansa wajen mamma ya ce, "Idan ke baki cire damuwa kin kwantar ma da wani hankali ba, ta yaya zai cire shi damuwar tashi? Har yanzu ba ki raba kanki da damuwa irin haka ko? Dole dai ka yi haƙuri da ƙorafin nan haka nan, mu je kai wanka. Mina, ki zauna da kyakkyawa, kin ji ko?" Ta ce, "To mamma na." Babban falon su muka koma tana nuna min abin cikin kwamfuta ɗinta. Da haka ta ɗauke min hankali na daga tunanin da nake ciki. Har ina maida mata martani akan abin da na sani a haka har sadda suka fito. Daddy yayi dinner sannan ya dawo falo inda muke. Sai na ji nauyin yana kan kujera, ni ma ina kai. Sai na sako ƙasa kawai cikin sauri ya ce, "A'a, maza tashi koma ki zauna." Ban yi masa musu ba na koma na zauna sannan cikin natsuwa ya fara magana. "Ban samu zama ba balle mu ji daga gare ki amma ta duk da cewar mun san wani abu, amma dai an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, saboda tun barowar ki Kano Usman ya kira ni ya sanar da ni cewar zaki zo Kaduna ba tare da kin san kowa ba. Don Allah na taimake ki in taimaka in je tasha na ɗauke ki in kin sauka. Ban samu na je kan lokaci ba sai da dare ya tsala saboda ayyuka da suka sha kaina. Sai gashi kuma ina dab da tasha na ga an biyo ki, tunda dama har hoton ki ya bani. Duk da a lokacin akwai niƙabi a fuskar ki, ban shaida ke ce ba sai da niƙabin ya cire. Ni hamdala ga Allah saboda da a ce ban zo a kan lokaci ba komai zai iya faruwa da ke. Shi ne na kawo ki gidana a maimakon na kama miki haya kamar yadda ya ce din. Zaman ki ke ɗaya a gidan haya a garin da baki san kowa ba haɗari ne, shi ya sanya na yanke shawarar kawo ki nan ɗin. Ya min bayani a taƙaice akan matsalar da ta faru da ke har iyayenki suka kasa amsar ki kuma kin ce ba za ki zauna da su ba. Ya kasa haƙurin barin ki tai ya bi ki baya ya ga shigar ki mota, ya samu bayani inda zaki wajen direba. Ya biya kuɗin motar sannan ya kira ni daga baya. Ashe shi yasa direban bai anshi kuɗi na ba kuma hankalinsa yana kaina har muka iso. Ina son ki mana cikakken bayani.
Ba don wai ba mu yadda ba, sai don tabbatarwa mu san irin taimakon da za mu iya baki. Shiru yana mamakin ya Usi, me yasa ba zai bar ni ba wai? Me yasa dole sai ya bi ni? Amma ya riga ya abin da ba zan kuma iya canjawa ba. Cikin bakin ciki da kunci hawaye na zubar min na fara ba su labarin tun asalin zuwan mu Kano da dalilin zuwan mu. Ina kuka na ci gaba da gaya musu komai har zuwa kan abin da ya faru da ni, da korar da baba ya min, da kuma gudun da ne daga gidan ya Asad. Na ci gaba da cewa ban san zai san inda na tafi ba, da ban zo nan din ba ma. Dadi, bana son sake yin hulɗa da duk wanda ya shafi gidansu. Idan ina ganin su, abin ba zai fita a cikin raina ba. Na zaɓi na zo Kaduna saboda ina jin kila a nan farin ciki na yake. Ashe bai bar ni ba, yana biye da ni. Don haka ku yi haƙuri, nan ɗin ma barin sa zan yi, zan je inda bai taɓa zuwa ba. Na tsani kowa, bana son ganin su, duk wani namiji na tsane shi. Kai haƙuri Daɗi, ba da kai nake ba. Amma ji nake duk maza halin su guda ne. Na kasa yadda ya Asad zai mun haka, na kasa yadda. Ba san me yasa zuciyata ta kasa yadda ba, ban sani ba. Bacin gashi na gani da ido na, amma hakan ya kasa shiga kwakwalwata. Kuma iya yarda da cewar ba shi ba ne ba, ba zai hana na zarge shi ba, tunda ba waliyi ba ne ba. Haka nan bai fi ƙarfin shaidan ya rinjaye shi ba. Amma Daɗi, rabuwar mu da shi ko awa ba a fi ba fa abin ya faru fa. Duk yadda nake tariyo komi da komi, ina sake tariyo muryar mutumin, na kasa samun wata shaida da za ta nuna min shi ne in ban da turarensa. Shin yaya zan yi? Zan ci gaba da zama da su ne bacin ban san wanda ya min ba, har wata rana ya sake faruwa da ni? A'a, ku yi haƙuri, nan ɗin ma kawai tafiya zan yi. Babu inda zaki sake zuwa daga nan, Janna. Daɗin ya katse ni da faɗar hakan cikin wani irin yanayi. Idan sai ya jawur, jijiyar kanshi ta tashi sosai, alamun labarin ya girgiza shi. Kuka ne kawai bai ba wanda Mamma da Mina suke yi har yanzu. Na sauke kaina ƙasa kana ban iya cewa komai bai ji ajiyar zuciya ce, ki ɗauke ni kamar mahaifinki, labarin ki ya girgiza ni matuƙa. Janna, ji nake kamar ƴata ta ciki na aka yi wa wannan zalunci. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, an zalunce ki matuƙar zalunci. Kuma insha Allah duk wanda ke da saka hannu a cikin wannan abin sai Allah ya wulaƙanta shi. Sannan idan kika haƙuri, Allah zai sauya rayuwarki ta hanyar da baki tsammani ba. Baki ji an ce duk wanda ya yi haƙuri bai ci riba ba, bai yi da yawa ba ne ba? Janna, ki haƙuri, kin ji ko? Insha Allah zaki mamakin kalar rayuwar da zaki nan gaba mai kyawu ta sala haƙurin da kika yi. Haka ya ta min nasiha, yana janyo min aya da hadis, yana min kwatanci da wasu da suka shiga makamancin hali irin nawa. Har na ji zuciyata ta sauka, ya zuba min ruwa mai sanyi a kwaf ya miƙo min ya ce, sha ruwa. Sha ne ina sauke ajiyar zuciya, Mina rungume ta tana cewa, ki haƙuri Janna, insha Allah zaki ci riba, don Allah ki zauna da mu, kin ji? Murmushi ne mata nace, zan zauna da ku Mina. Mamma ta ce, ki ɗauke ni a mafiyarki, ni kuma zan mai da ke ƴa da bai da kuma baki mamaki, insha Allah kukanki ya zo ƙarshe. Dadi ya ce, idan komai ya lafa za mu tunanin abin da ya kamata ki fara da zai ɗauke miki hankali ya cire miki damuwa. Yanzu dare yayi, ku je kwanta, Allah ya tashe mu lafiya. Muka yi masa sai da safe muka wuce ciki muka bar sa a nan. Wannan kenan. Shigowa sake nan iske Hindu da Asad falo. Hindu tana ta kuka, Asad kuma ya dunkule takardar da Janna ta rubuta mishi ya sadda kanshi kurin. Jin shigo Usman ya sashi saurin dagowa a bala'in tanzara kamar wani mayanwacin zaki. Yana nafar Usman din kamar zai shaƙe sa. Idan sa hawaye ne kace kace yake magana cikin raunanniyar murya, kuka na son ƙwace masa. Kana da masaniyar tafiyar ta ko Usman? Kar ka ce min baka sani ba. Ka sani, sai dai bakin halinka ya hana ka amsa min cewar ka sani. Mene maka haka ne Usman? Mene maka da zafi haka da ka zaɓi ka kuntata rayuwata ne? Na ɗauka kana cikin masu ƙoƙarin ganin Janna ta samu farin ciki ne. Shine zaka bar ta tafi? Ka san inda zata kuma san hannun wanda zata je? Ashe baka da zuciyar imani Usman? Ban taɓa tunanin soyayya za ta sanya ka zaɓe ka jefa ɗan uwanka cikin baƙin ciki ba. Wallahi tallahi da a ce ka hana tafiya, ni mai bar maka Janna ne. Muddin tana son ka, zan yi yadda ne na aura maka ita. Amma me kai yanzu? Jikin sa ya bala'i sai ya kasa cewa komai. Sai hawa kama kame. Ni ban san inda ta tafi ba, ban da masaniya inda ta je. Kar ka ɗaura zargin ka a kaina don kawai kana jin haushi na akan me to? Ƙarya kake Usman, wallahi ƙarya kake. Ka san tafiyar ta, kana sana ka bar ta tafi saboda ka nisanta mu. To kai nasara, amma zan gaya maka wani abu guda shine idan Janna mata ta ce, Allah shi zai sake haɗa mu kamar yadda ya haɗa mu a farko. Shure-shure ba zai hana mutuwa ba. Zan ɗauki ƙaddara a duk da ta zo mu. Ka je Usman, duk abin da ka yi don kanka. Amma ka sani idan wani abu ya same ta dalilin tafiyar nan, alhakin hakan yana wuyanka. Ya wuce ya bar sa nan tsaye kamar gunki. Hindu ta ɗago tana kallon ta ce, ka ji kunya ya Usi, wannan ba halin 'ya'yan amme ba ne ba, sai dai halin momi da 'ya'yanta. Ban sani ba ko zaman ka da momi ta zuba maka jininta da har yasa kake acting irin yadda take yi da 'ya'yanta. Ka cuce mu, ka raba mu da ita, ka raba masoya saboda son zuciyarka. Ina zaka je da wannan alhakin? Ta wurga masa kallon banza ta wuce wata cikin ɗaki. Dafe goshi yana jin kamar juwa na ɗaukar sa. A daddafe ya wuce ɗaki ya kwanta ya zube akan gado yana dafe da kanshi. Kafin kuma ya daki katifan yana fasa ƙara, yana kuka kamar wani ƙaramin yaro.
Ya Allah, me ya sanya? Allah, me yasa kaddarar mu ta zo a haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan saka rayuwata, ina zan saka rayuwata na ji daɗi ne? Me zan yi ne? Ya Allah, ka kai ta hannu na gari. Allah, ka kare ta don ikonka. Allah, don iyaka na abdu, ka kai farin ciki a cikin rayuwarta. Ka hana duk wani mugu shiga cikin rayuwarta. Ya duro ƙasa yana ɗora kanshi bisa gado yana ci gaba da kukan shi a haka har barci ya sace shi. Ta nan za mu tsaya, sai ku biyo.